Fansa, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin mu shiga cikin karatun, ina mai tabbatar muku da cewar na buɗe sabuwar channel ɗina mai suna Tutar Arewa TV, inda nake gabatar muku da littafan yaƙi da kuma magungunan gargajiya da hanyoyin da za ku bi domin haɗa magani a cikin gidanku ba tare da kun sha wahala ba. Maganin sanyi, basir dai da sauransu. To ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode. Ci gaban labarin. Daga Hala har Aliyu, sakin baki da hanci suka yi suna kallon ikon Allah. Duk sun yi tsaye sun ma manta da su. Ƙaunarsu kawai suke yi hankali kwance. Wanda wannan soyayyar ta tada ma kowannensu tsumin tashi ƙaunar. Satar kallon juna suke a fakaice, amma saboda mungun miskilanci ba za ka taɓa cewa suna kallon juna ba. Gajiya ta yi da tsayuwar, ta zo buɗe motar don ta shiga ta zauna har sadda za su gama soyewar. Ganin haka ya saka shi ma ya koma motar, yana son yi mata magana ne. Gidan baya inda ta shiga nan shi ma ya shiga. Sai ya ɗan kunna hasken motar, sai satar kallon ta yake yi har ma ya rasa ta ina zai fara. Ita kuma duk ta tsargu daga kallon da yake mata. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Welcome back, baby." Dum gabanta ya faɗi sosai, muryarsa ta yi tasiri a zuciyarta har ma da gangar jikinta. Saboda wani yanayi ne ta shiga mai wuyar fassarawa. Ga kuma bebin da ya kira ta da shi ya haifar mata da bugun zuciya. Kallonsa ta yi, aka yi sa'a shi ma ita yake kallo, sai suka ƙura ma juna ido, ita shi Hala ba za ta jure ba. Don haka ta yi sassar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. "Kin yi kyau," shine abin da kuma Aliyu ya ce da ita. Sai ta kalli jikinta, ita da ta matsuma ta tafi ta fidda kayan shine zai wani cewa ta yi kyau. Sai kawai ta basar, bata ce komai ba. Shi kuma ya kasa control ɗin kansa. Sai magana yake mata, amma ita kuma ta yi kasa cewa komai. Shi kuma a nashi ɓangaren, ganin yadda yake mata magana, sai a zuci yake cewa, me ke faruwa da ni ne? Anya kuwa ni ne? Suna nan zaune cikin mota suka ji shigowar Ibrahim da Kairi. Suna rufe motar. Ibrahim ya ja motar suka tafi gida. A hanya sai hirarsu suke yi su biyu, Kairi da Ibrahim, amma Hala da Aliyu su kuma kamar kurame suka koma. Duk yadda Aliyu ya so su yi hira, Hala ba su haɗin kai ba, saboda wani yanayi da ta shiga tun farkon maganar da ya yi mata. Amma sosai maganarsa ta yi tasiri a zuciyarsa, har ma take fatan kamar yadda ta ga Kairi da Aibi su ma su kasance a haka. A haka suka isa gida, suna yin fakin sai Hala ta yi saurin ɓalla murfin mota ta fita da sauri sai cikin gida. Aliyu ya bi bayanta da kallo yana ayyanawa a ransa, ko dai ta yi saurayi ne a Najeriya zuwan ta hutu, dan kafin ta tafi hutu suna ɗan gaisawa babu laifi. Sai kawai ya shiga wasu wasi a ransa. A haka suka yi sallama da Kairi suka juyo sai gidansu.
Komai na karatun Kairi Daddy ya gyara mata tun kafin su iso. Kasancewar an kwana biyu da komawa, su kuma auren su Ishaq ne ya hana su tafiya. Shi yasa Daddy ya zo ya gyara mata komai na karatu sannan ya koma gida. Duka duka kwana 2 ne yayi ya koma. Bayan sun iso ta yi amfani da takardun da Daddy ya bata sannan ta nemi ajinsu. A haka suka fara zuwa lecture, karatu ya kankama babu kama hannun yaro. A ɓangaren su Aliyu kuwa, duk yadda ya so ya dawo gida abin ya ci tura, don sun riƙe su a can, dolen su suka haƙura. Da wannan damar ya yi amfani da ita wajen nuna ma Hala yadda yake santa. Tun tana sharewa har ta fara kula sa. Sai gashi ko wata 2 ba a yi ba har soyayya mai ƙarfi ta kulla a tsakaninsu. Najeriya duniya sabuwa. Sun ranar da Isa ya sanya kafa ya bar Najeriya, Siyama ta koma ruwa tsundum. Ita kuma Shamsiya ta fara lecture ɗinta a fannin medicine. Dama shine burinta kuma Allah ya cika mata burinta. Shukura aka bata tana taya ta kwana. A ɓangaren Suhailat kam an samu albarkar aure, dan ciki ne da ita har na wata 2. Sosai Umma ke dafa mata abubuwan kwaɗayi tana kawo mata tana ci. Ita kuma Shamsiya ita ke shiga tana dafa mata abinci in ba ta da lecture. A ɓangaren gidan Alhaji Halilu kuwa, sosai ake shirye-shirye auren Fadila babu kama hannun yaro. Wani abun farin ciki da jin daɗi shine har ta sauke tare da sauka za a mata ranar aurenta, saboda saukar sosai bayan aurenta za a yi, ita kuma shi yasa za a mata ta saukar ranar aurenta. In ta islamiyar ta tashi sai a yi ma Fadil shi kaɗai.
A haka aka fara gudanar da shagalin biki, duk da ba wasu events ne da yawa za a yi ba, don ita Fadila ba ta da ra'ayin events. Ranar biki aka yi mata saukar Alkur'ani mai girma sosai, ta sha kukan farin ciki lokacin da ake bata kyauta. Sai ga dalleliyar mota daga gidansa angonta an bata kyauta. Alhamdulillahi, an yi auren Fadila lafiya. An ta tare a gidanta suna gudanar da zamansu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Sai abin da ba a rasa ba na zamantakewa. Ahmad ya so ta ci gaba da yin karatu zuwa matakin masta, ta nuna masa bata da ra'ayi, ta gaji da karatun bokon. Tana so dai ta ci gaba da zuwa Islamiyya. Bai musa mata ba, ya amince mata, da yake shi ma mutum ne mai son addini sosai. Sai ya nemo mata wata Islamiyya da ke kusa da gidansu. Karfe 2 ne take zuwa, sai ta gama girki ta gyara gidanta sannan take tafiya. A kafa take tafiya duk da tana da motar hawa, amma ta fi son tafiya a kafa saboda ba wani nisa ne da akwai ba. Kuma tana so ta dinga tafiyar kafa ma, ko ba komai ta motsa jikinta. A ɓangaren gidan Alhaji Halilu kan, bayan auren Fadila sosai Samir ya da bala'i da masifa na lallai sai dai ya kashe kansa in dai ba a aura masa Hala ba. Ta yaya za a aura masa Yama auren Ishaq, amma shi yana ji yana gani abu shiru? Wallahi ba zai lamunta ba, dan ya ga alamar nuna masa wariya ake yi. Lallaba sa kawai iyayen ke yi saboda yanzu shi kaɗai ne a gida. Kasancewar Fadil ya tafi international karatun jami'a, da ƙyar dai suka samu suka lallaba su aka masa wayan cewa ai sai Hala ta gama karatunta na masta za a yi auren. Already sun riga da sun yi magana da iyayenta, da wannan suka samu ya bar maganar da ya yi shiru, amma ya sha alwashin sai ya iske ta har can Amerika. Yanzu haka ma shirye-shiryen tafiya yake yi ba tare da kowa ya sani ba. Duniya sabuwa a wajen Siyama. Yanzu al'amarinta ya girmama, babu abin da ba ta yi a gidanta. Saman gadonta na sunna ta kawo samari kala-kala a gidan su yi holewarsu, sannan kuma su ci abinci su yi tafiyarsu. Abin yana matuƙar ba Shamsiya mamaki, saboda duk abin da suke yi tana gani, kasancewar suna da main falo wanda yake na wajen ɗakin Ishaq. Tana nan take ganin su. Ita dai tsoronta ɗaya kar a goga ma Ishaq wata cuta, shi yasa kullum sai ta yi addu'a Allah ya tsare su daga sharrin Siyama. Dan ma dai tana zuwa makaranta kuma daga can take yin zaman ta gidansu Ummi. Wani lokacin ma sai dare take dawowa, wani lokacin kuma sai dai ta shiga gidansu Hailat, da yake ita ma yanzu ta ji sauƙi sosai, cikinta har ya turo gaba, watan sa 5 yanzu. A ɓangaren Ishaq kam abubuwa suna tafiya yadda yake so. Tun tafiyarsa kullum dare sai ya kira matansa sun yi hira, musamman Shamsiya, don Siyama wani lokacin ma ko ya kira ta ba wani ɗagawa take ba, saboda tana can tana holewarta tare da samarinta. Dama shi dan dai ya sauke haƙƙin da ya rataya a kansa ne yake kiranta, shi yasa ma kwata-kwata ba ma ya so ya kira ta, dan ya tsani ya kira mutum ya ki ɗagawa. Shi yasa kullum shi da Shamsiya sai su kwandare suna hira sai in bacci ya kwashi ɗayansu. A haka ya cinye watansa 6 yana shirin dawowa gida. Surprise yake so ya yi ma matansa, don haka Ummi kaɗai ce ya faɗa mazancin dawowarsa gida. A fakaice Ummi take gyara Shamsiya da kayan gyaran jiki sosai, ta haska ta, ta yi kyau kamar ba ita ba. Kuma har mai kitso da mai lalle Ummi ta kira aka yi mata har gida. Ita dai mamaki duk ya cika ta. Ita da ba miji ba amma ake kwalliya, me za ta yi? Duk da watan Isa 6 da tafiya, amma da ta yi masa zancen dawowa ce mata yi ba yanzu ba, an ƙara musu wata 2. Ta yi masa addu'a Allah ya maido shi lafiya. Duk da bata so ba hakan ba, tana muradin mijinta. Ta yi missing ɗin shi sosai. Ranar da zai dawo kuma sai ta faɗo ranar da take da lecture har yamma, amma sai Ummi ta ce mata ta dawo ƙarfe 3, kar ta yi lecture ta yamma, saboda tana so ta raka ta gidan sunna, kuma in ta taso ta wuce gidanta, a can za ta iske ta. Har ma wani sabon ɗinki ta bata haɗu da shaida mata shine wanda za ta sanya in za su tafi. Hakan kuwa aka yi, tun ƙarfe 2 ta baro makaranta ta dawo gida. Tana zuwa ta faɗa wanka, sauri sauri ta shirya, don Ummi ta ce mata ƙarfe 3 ne za su tafi gidan suna. Ta yi simple makeup sannan ta sanya kayan da Ummi ta bata. Sosai kayan suka yi mata kyau. Sai ta fito main falo ta yi zaune tana jiran Ummi, saboda gidan babu kowa ita ɗaya, kasancewar Siyama kam ita yau wani caso suke yi da tare da ƙawayenta 'yan duniya. Tun safe ta fita yawonta, bata san wainar da ake toyawa ba. Tana can tana holewarta.
WhatsApp ta hawa a wayarta. Suna chatting ita da Isa, har ma take shaida masa za su unguwa ita da Ummi. Shi kuma a lokacin mata na har sun iso Kaduna, suna saman hanyar gida shi da Ahmad. Sai da suka wuce gida ya gaida Ummi, saboda yana tattare da gajiya, bai jin fita in ya shiga gida, sai kuma yana so ya ga ummansa. Ahmad yana ijiye sa a ƙofar gida, sai mai gadi ya ɗaukar masa akwatin kayansa, shi kuma ya ɗauki karama wacce ya tafi da ita.
Bakin ƙofar shiga falo mai gadi ya tsaya, shi kuma sai zura ƙaramar akwatinsa cikin falo, sannan ya ɗauki babban akwatin da mai gadi ya shigo da ita ya wuce da ita cikin falo, haɗe da sallama. Cikin wani irin sauri Shamsiya da ke samun kujera ta tashi ta yi wajen Ishaq, da gudu ta faɗa ƙirjin shi, suka runguma juna ita da shi. Wata kyakkyawar runguma ya yi mata yana sauke wata irin sassanyar ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwansa. Ita kanta Shamsiya ajiyar zuciyar ta sauke saboda ba ƙaramin misin mijin nata ta yi ba. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya juyo da ita yana riƙe da hannuwanta suka yi da shigewa cikin uwar ɗakanta. Zama suka yi bakin gadon yana zuba mata idanuwansa. Kunya ta kama ta, ta sauke idonta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta da suka sha jan lalle da baƙi sun yi gwanin burgewa. Murmushi ya tare da riƙo hannunta yana kallo. Cikin wata irin murya mai kashe jiki ya ce, "Nurul Hayat, wa ya zuba miki irin wannan ƙunshin haka? Kin ga ko yadda ya ƙayatar hannunki?" Kasa ƙarasawa ya yi lokacin da idonsa ya kai ga jelar kitsanta da suka zubo. Cikin rawar jiki ya zama kallabin yana shafa kan cike da shauƙi da ƙauna. "Nurul Hayat," ya kira ta cikin wani salo na rikitar da sassan jiki. Lamshe idonta ta yi tana jin muryarsa har cikin ƙoƙon ranta. Kasa amsa mashi ta yi, ya ci gaba da cewa, "Wallahi kin gama tafiya da duk sauran kuzarina. Ina ma a ce yau nan nake, wallahi da kin sha mamakin irin tukuicin da zan baki." Miƙewa ta ya fusgo ta jikinsa ya yi mata raɗa a kunne, sai ta tashi ta faɗa sai da ta bar shi yana ƙirƙira dariya mai nuna yana cikin annashuwa. Bayan awa 2 ya yi wanka ya shirya, ta bashi abinci mai rai da lafiya. Duk da sai da ya dawo ta yi, amma hakan bai hana ya yi daɗi ba. Santi ya yi ta zuba mata tana ta masa dariya. Suna can suna hirar yaushe gamo, tana masa tsegumin bai faɗa mata yana hanya ba, har Siyama ta dawo daga gantalin ita da wasu guys su biyu, sai mata su uku duk a buge suke, sun sha giya sun ƙoshi. Bangaren ta suka wuce, kasancewar dama kowa da ƙofar shi, ba su bi ta min falo ba, shi yasa bata san da dawowarsu ba. Isa bai waiwayi Siyama ba har bayan sallar isha'i. Ganin har lokacin bai ga ta shigo ba sun gama dina, ya ce, "Nurul Hayat, bari na ga Siyama ko lafiya, tunda na dawo ban ga alamunta ba, duk da abin tunanin ta san da zuwa na." Da to kawai ta bashi amsa, don ita kan ba za a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Idan da rabon ya sani ya sani, idan an ce mai hali baya fasa halinsa. Tun da ya doshi cikin part ɗin yake jin gabansa yana faɗuwa. Shigarsa falon ke da wuya idan sai sauka akan takalman maza da na mata. Wani irin bugawa ƙirjinsa yi. Ai bai yi wani jinkiri ba ya nufi bedroom ɗinta. Ai tun kan ya da sa yake jiyo nishi da ihu ihu. Jikinsa har rawa yake yi anta ya cikin ɗakin. Hasbunallahu ni'mal wakil. Abinda kawai Isa yake nanatawa kenan saboda irin bala'in da idonsa ya gani. Siyama ce maza biyu kanta, ga wasu ƙawayenta mata gefe suna maɗigo. Wata irin juwo-juwo yake gani. Rawa jikinsa ke yi, da ƙyar ya fito daga ɗakin saboda ko kaɗan ba su cikin hayyacinsu, balle su san da shigowar shi. Falo ya zube, nan take ya ji wani irin matsanancin ciwon kai. Wayarsa ya fiddo ya shiga lalubar wayar Daddy. Ya ci sa'a bugu guda ya ɗauka. "Ba dai har ka sauka ba, Isa?" "Daddy, ka ɗauko daddyn Siyama yanzu yanzu ku zo gidana. Yanzu, Daddy." Yana gama faɗan haka ya kashe wayarsa. Dafa kai yayi yana jin tsanar Siyamar tana ƙara girma a jikin zuciyarsa. Har lokacin wannan ihun da sambatun ba su ragu ba, sai ma ƙaruwa da suka yi. Idonsa a rufe yana jin tafasar zuciyarsa. A firgice Daddy da daddyn Siyama suka faɗo gidan babu mai sallama a jikinsu. Ganin su zaune ya saka daddyn Siyama cewa, "Isa, lafiya ko me ke faruwa?" Bai iya ba su amsa ba, ya nuna musu ɗakin Siyama. Kallonsa suka yi don ƙarin bayani, sai dai wani uban ihu da Siyamar ta zunduma shi ya saka su rantamawa a waje cikin ɗakin. Wani uban sallallami ne daddyn Isa yake rantamawa, yi yake yi yana nanatawa, wanda ya jawo dawowar hankalinsa Siyamar. Ishaq sai dai kawai ya jiyo duka da ihun su daddyn sa ne, ya saki jiki ya dinga jibgar su shi da daddyn Siyamar. A guje mazan suka fito za su ruga. Daddy ya biyo su, amma da yake jarumtar ba ɗaya ba, tuni suka fice daga gidan. Ɗan matan ko sai da jikinsu ya ligib da can jiki suka fita gidan. Ishaq yana nan inda yake bai motsa ba. Siyama ko kuka take tana roƙon daddynta yayi haƙuri, amma bai ma san me take yi ba. Jibgarta kawai yake, sai da ya gaji ya zube cikin kujera yana sauke numfashi. A zuci yana jin takaici sosai saboda abin da yake aikatawa ne a can baya shine yanzu yake ganin ishara, duk da can ma ya san Siyama tana aikata iskanci, amma ganin ta yi aure ya zata ta natsu ta daina abin da take yi.
Wannan rana sun ga tashin hankali. Nan take Alhaji Mansur ya ce wa Ishaq ya sake ta, har ma yake cewa shi bai ma sanya aka yi ya bari aka yi auren shi ba. Shi dai kwata-kwata ma ya rasa gane kan lamarin, amma dai tunda ma abin ya zo haka ai shi kenan. Ai kamar jira Ishaq yake dama, ko ba a bashi dama ba, ya yi niyyar tsinke igiyar auren. Bai yi wata wata ba ya tsinke dukkan igiyoyinsa a kanta. Duk da irin abin da ya faru, Alhaji Halilu bai ji daɗin wannan sakin ba, duk da ya san laifin da ta aikata, ko shi da ya yi zama manemin mata ba zai iya haƙuri da hakan ba, balle Ishaq. A fusace ya ja siyamar suka bar gidan, tana yi tana ihun kuka, sai da ya buga mata tsawa sannan ta yi shiru. Yau ya yi nadamar abin da yake aikatawa, sosai ya shiga damuwa matuƙa. Lalle har yanzu lokaci bai ƙure mashi ba na roƙon Allah da tuba zuwa ga Allah na abubuwan da yake aikatawa. Ya zama dole ma ya yi wa Samar aure don kar shi ma ya kwaso masa wani abun. Da wannan tunanin ya bar gidan Ishaq ɗin. Amerika. Al'amarin amsar results ɗinsu sai Allah, don sun ce ba yanzu ba sai sun yi masa aikin shekara 3. Idan sun yarda za su ba su, idan ba su yarda ba sai dai su yi ta zama. Abin da ya ɓata wa Aliyu rai kenan matuƙa, ya ce shi kuma ba zai yi aikin da su ba. Ai ba dole ba ne, idan kuma sun ce haka zai je ya kai su ƙara can sama. Habib da su Nabil haƙuri suka bashi akan hakan, saboda idan ya yi haka su za su ji haushi kuma suna iya ɓata masa result. Bayan su ba su fatan hakan, yadda suka zo suka gama lafiya haka suke sa result ɗinsu ya fito lafiya, babu wata damuwa. Zaune suke gaba ɗaya a gidansu suna jajanta maganar, dukkansu kowa yana son komawa gida, sai dai ba damar haka. Ibrahim ya ce ga shawara mana, me zai hana mu amshi tayin nasu? Sai dai za mu ce ba za mu yi har shekara 3 da suka ce ba, na shekara 1 za mu yi. Idan sun amince sai mu yi, idan ba su amince ba kuma sai mu bi wata hanyar. Duk shiru suka yi suna auna shawarar Ibrahim bisa mizani, sai can Nabil ya ce maganar Ibrahim gaskiya ce abokai, wannan ce kawai hanya mafi sauƙi da za mu bi, amma ku ya kuka ce? Habib ya sauke numfashi ya ce haka ne kam, ni ma ina ganin a yi haka ɗin. Aliyu baka ce komi ba, cewar Ibrahim, fuskarsa babu wata walwala, dan da ka kalle sa ka san yana cikin ɓacin rai. Uffan bai ce akan hakan ba, duk sai suka yi shiru, dan idan yana cikin irin wannan yanayi baya iya tanka ma kowa. Nabil ya ce mu bar sa ya sauko, zuciyarsa tana kusa, idan ma muka matsa sai yayi magana to abin ba zai yi daɗi ba. Suka ce haka ne, su bari zuwa sadda zai huce. Da wannan suka bar maganar. Hala da Kairu ne tafe za su samu taxi zan zuwa gida daga lectures suke tun safe. Hala na makaranta har ƙarfe 6. Kairu kuwa ita tun ɗaya ta zo makarantar, shi yasa bata wani jigata ba kamar Hala. Sosai kuwa suka kwaso gajiya, musamman Hala, dan yini guda duk ta rame sai tsokanar ta Kairu ke yi. Da girki suka samu abin hawa maimakon su wuce gida, Hala ta ce ba za ta iya wucewa ba daga sahibinta ba, saboda tun safe take kiran wayarsa baya ɗagawa. Ta san ko ba ƙaramin abu ne zai hana shi ɗaga wayarta ba. Kairu ta ce ni kam dai ba zan iya zuwa haka gaban ruhina ba, duk na ƙazance ba. Lalle wallahi ni babu abin da ya dame ni. Na ga dai shi ya san daga inda nake, ai ba wani damuwa. Kuma shi ma ya san Habiba tun sa 'yar kwalisa ce, yanzu ma kamawa ta yi. Dariya Kairu ta tana wucewa gida ta ce sarkin dawo, duk yunwar da gajiya da kike waƙar kina ji shine zaki wani wuce wani waje, to sai kin dawo kin ga shigewa ta. Ita ma Hala wucewa ta zuwa gidansa Aliyu tana ɗauke da murmushi akan fuskarta. Kiran lambar Ibrahim dai ta ce don Allah yaya Aliyu yayi wa Aliyu magana, ga ta nan ƙofar gida daga makaranta take, tana son jin ko lafiya yake. Ibrahim ya ce da ta shigo ciki, ai ba shi da lafiya ne tun safe. Sallama ta yi bakin ƙofa ta shiga, yana kwance akan tirisita ya limshe idansa sosai, zuciyarsa ta buga jin muryar Habiba ce, amma ɓacin ran da yake ciki ya hana shi buɗe idanuwansa balle ya yi mata yadda ya saba. Habib ya ce a Habiba ce, shigo mana, ga mutumin nan yana jin jiki. Murmushi ta yi ta ce a'a ya Habib, dama ganinsa na biyo na yi, na ji ko lafiya, tun safe baya daga wayana. To ka ji fa Habiba na magana, ka tashi ka bata amsa. Aliyu ko motsawa bai yi ba balle ya ce wani abu. Mamaki ya kama Habib, duk sun san irin yadda yake ba Hala muhimmanci, baya wasa da lamarinta, amma yanzu yana ji yayi banza da su. Gani suka yi ya tashi ya shige cikin bedroom, da kallon mamaki duk suka bi shi. Ran Hala idan yayi dubu ya ɓaci. Habib ya kalle ta ya ma rasa me zai ce. Murmushin yaƙe ta ta ce sai an jima yayi Habib. Ta fice zuciyarta na bugawa kawai take saboda tsananin ɓacin rai.
Me ta yi mishi har da zai mata wannan disgin? Iya tunaninta ba ta yi masa komai ba, sai ma ita ce da ya yi wa laifi, don ta gan shi da wata suna magana, kuma a yadda ƙawarta Sura ta ce mata yarinyar son sa take yi. Ita ba ta yi fushi ba, sai shi ne zai mata wannan wulakancin? Lallai ya taɓo ma kanshi. Don idan dizgi ne da shariya da wulakanci, ita ma ta iya. Har ta je gida tana cike da haushi. Duk yadda kai da ta so jin abin da ya faru, Hala ta ki gaya mata. Dole ta ƙyale ta, amma ba don taso ba. Har washe gari Hala ba ta cikin walwala. Abin ya damu Kairi, don damuwar Hala ita ma damuwar ta ce. Sai da ta yi mata kuka sannan ta sanar da ita abin da ya faru. Aiko ita ma ta ji haushi. Ta ce za ta je ta same shi. Amma Hala ta hana ta, dole ta haƙura. Amma duk da haka sai da ta yi wa Ibrahim maganar da ya same ta a makaranta. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.